'Yar hannu ce, kashi na 5. Aisha kwata-kwata ta ƙi yadda saboda hankalinta a tashe yake sosai. Duk wani namiji yanzu ba ta son ƙara mu'amala da shi ko da ta magana ce. Tuni Hamid ya je ya anso sallama suka fito daga asibitin. Ko da suka fito yayi yayi da Aisha ta hau motarsa, amma fir ta ƙi hawa. Haka ya haƙura ya ƙyale ta ta fito ta hau napep ta faɗi inda za a kai ta. Hamid a baya yake bin su ba tare da Aisha ta gane ba, ana kawo ta har ƙofar gida ta shige da gudu ba tare da ta tsaya ta bashi kuɗi ba. Mai napep tuni ya fito da niyyar bin Aisha cikin gida, Hamid ya yi saurin tararsa sannan ya bashi kuɗin motarsa ya shige ya tafi. Hamid duba agogo yayi ya ga ƙarfe 10 ta gota, sai sannan ya tuno da abin da ya fito yi. Da sauri ya nufi mota ya ɗauko magungunan Aisha ya dawo ƙofar gidan ya tsaya zai ƙwanƙwasa. Mai shagon gidansu ne ya fito da buta a hannu. Kwada Hamid ya gansa sai ya yi masa sallama suka yi musabiha sannan ya bashi maganin ya ce don Allah ka miƙa wa wata budurwa a cikin gidan nan. Yana bashi ya shige ya nufi motarsa ya shiga tare da ja yana barin unguwar. Ko da Aisha ta shiga gida samun Gogal ta sanye da hijab sai kai kawo take, tana ganin Aisha ta taho da sauri tana riƙe ta tare da faɗin alhamdulillah, ina kika shiga haka Sayyada, duk hankalina ya tashi sosai na rasa ina zan nufa. Aisha kasa magana ta yi sai kuka da ta shiga yi a jikin Gogal. Nan da nan hankalin Gogal ya tashi, ta shiga tsoro da fargaba tana faɗin ki gaya min me ya same ki, ina Faruk ɗin? Ganin yadda Gogal ta firgice ya sa Aisha ta sassauta kukan ta ce hatsari muka yi Gogal ni da Faruk. Sai sannan Gogal ta ga bandejin da ke kan Aisha. Salati ta shiga yi tana faɗin shi yanzu ina Faruk ɗin yake, ko shi ya mutu ne? Sallamar mai shagon gidansu ita ce ta katse Gogal ɗin, suka kalli ƙofar shigowa. Gaisawa ya da Gogal sannan ya ba su ledar magani ya ce gashi in ji wani a waje ya ce a bawa Aisha. Gogal ta ansa, ya yi musu sai da safe ya juya ya fita. Ɗaki suka shiga baki ɗayansu, Gogal na son jin halin da Faruk ɗin yake. Ita kuwa Aisha ko maganar Faruk ba ta so a yi mata don duk duniya babu wanda ta tsana sama da shi, don ko Khalid ba ta jin tsanar da take yi a kansa kamar yadda take ji a kan Faruk. Gogal ta ce Sayyada ina son sanin yadda jikin Faruk ɗin yake. Aisha ta lumshe ido saboda takaicin jin sunan Faruk. Ta shiga girbowa Gogal ƙarya. Yana can asibiti shi ma bai ji ciwo sosai ba, don na fi shi jin ciwo sosai kuma tunda aka min allura na ji sauƙi. Yanzu bari na yi wanka na yi sallah na kwanta don dakta ya ce in samu hutu saboda ciwon da yake kaina. Da sauri Gogal ta miƙe tana faɗin bari na haɗa miki ruwan zafi sai kin fi jin daɗin jikin naki. Allah ya kiyaye gaba, mun gode Allah ma da ya sa ba a ji babban ciwo ba. Ko da Aisha ta shiga wanka sai da ta gasa jikinta sosai tana yi tana hawaye tare da jin tsanar duk wani namiji a duniya. Tabbas ta sha jin yadda ƙawayenta ke ba da labari a kan macen da ta kai budurcinta a gidan mijinta. Budurcin mace shine kimarta, darajarta da kuma mutuncinta a idon mijinta. Yau gashi ita tuni an gama buɗe mata shi a titi. Yau wai ita ce maza huɗu suka yi amfani da ita. Khalid shine na biyar ɗinsu wanda kuma shine wanda ya fara buɗe ta. Yanzu meye amfanin aure a gurinta ma? Meye amfani ta yi aure mijinta ya ji ta ba cikakkiya ba? Tabbas sun riga sun ɓata mata rayuwa, sun cuce ta cuta mai muni. Haka ya sa ta ƙudura a ranta sai ta zama 'yar hannu yadda za ta zame wa duk wani namiji mazinaci masifa a rayuwarta. Sai ta ɗau fansa a kan su Khalid da Faruk da sauran abokansa. Wani murmushi ta yi mai ciwo tare da goge ƙwallar idanunta ta ce yanzu za mu fara wasan. Maza ku shirya tarar 'yar hannu, sai na zamar muku masifa yadda ba ku ƙara sha'awar aikata zina da yaran mutane ba. Haka Aisha ta shiga jinyar jikinta har ta samu lafiya ba tare da Gogal ta gane ba. Tana jin sauƙi ta fara shirya yadda za ta fara ɗaukar fansa a kan Khalid da Faruk da kuma sauran abokansu tare da duk wani namiji mai irin halinsu.
Mai lalata tarbiyyar yaran mutane. Wajen madam ta je mai chemist ta auna ta don tabbatar da ciki bai shiga a jikinta ba, sannan ta siya maganin hana ɗaukar ciki. A daidai lokacin ta kammala secondary school tare da yin saukar Alƙur'ani mai girma. Lokacin suka ɗauke ta koyarwa, ita ma kuma ana koyar da ita sauran littattafai. Hamid tun da ya ga Aisha zuciyarsa ta kamu da santa sosai tare da tausayinta, sai dai ya yi zuwa ya fi 5 gidansa amma bata fito ba. Tun Gogal na zuba mata ido har ta fara faɗa akan rashin fitar Aisha kuwa ta karkace ta ce da Gogal, "Amman Gogal, kin san dai Faruk nake so, kin ga bai kamata na ɓata wani lokaci ba." Gogal ta ce, "Yaushe rabon da Faruk ɗin ya zo? In na yi magana ki ce baya ƙasar, ya yi tafiya." Aisha ta samu ta lallaɓa Gogal akan ta bar ta, ita dai ba za ta fita ba kwata-kwata. Aisha ba ta so ko kaɗan namiji ya ce yana son ta, dan an sha ta ta warke. Ya kamata ta yi hankali zuwa yanzu tunda ta fuskanci ba ita suke so ba, kawai jikinta suke so. Don haka ta ci alwashin za ta zame musu abar tsoro, ko da sunanta suka ji. Tabbas za ta yi bariki amma mai lasisi wacce sai ta tara dukkan abin duniyar da take so. Nan ta yanke shawarar duk sanda wani ya kuma biyo ta za ta tsaya ko don ta samu kuɗin siyan waya. Ai kuwa ranar tana fita makaranta suka yi karo da wani Alhaji a wata jibgegiyar mota. Ai kuwa yana tsayar da ita, bata wani ja aji ba ta tsaya abinta. Motar ya ce ta shigo ya rage mata hanya. Ba tare da ɓata lokaci ba Aisha ta amince masa ta shiga suka tafi. Suna hanya ya dube ta ya ce, "Gaskiya 'yan mata kin haɗu sosai kuma kina da kyau." Murmushi Aisha ta yi ba tare da ta ce da shi uffam ba. Hannunsa ya sa ya ɗora mata a kan cinyarta yana murzawa tare da wani kashe ido. Wani takaici ne ya kama Aisha, cikin ranta take faɗin, "Dama na san ba don Allah ka ɗauko ni ba, dole buƙatar ka ce ta sanya ta tsayar da kai." Katse mata tunanin yayi da cewa, "Ko za ki raka ni hotel mu ɗan rage wasu awanni?" Aisha ta yi wani murmushi tare da kashe masa ido, sannan ta ce, "Za ka iya biyan farashi na?" Shi ma murmushin yayi sannan ya ce, "Ko nawa kike so? Ni kuma zan ninka miki matuƙar za ki bani yadda nake so." Aisha ta karkace ta ce, "Ina son ka siya min waya iPhone 11 Pro Max, sannan ka min shopping ɗin kayayyaki." Duban ta yayi yana dariya sannan ya ce, "Wannan ai abu ne mai sauƙi, mu je yanzu mu fara siyan su kafin ma mu je hotel ɗin." Duk abin da Aisha ta lissafa sai da ya siya mata shi, har da waɗanda bata faɗa ba. Daga nan suka wuce hotel ɗin abinsu, ya kama ɗaki sosai ya jijjiga Aisha don ƙofar jikinta gabaki ɗaya ta gama buɗewa. Wani irin ihu Alhajin ya dinga yi. Bayan sun gama ta yi wanka tare da saka kayanta. Dubanta ya sannan ya ce, "Da za ki kwana ɗaya da ni, da na ƙara miki kuɗi fiye da wanda na kashe miki shi." Aisha ta yi murmushi sannan ta ce, "Next time za mu sake haɗuwa, amma ba zan iya kwana a hotel ba." Haka ta tattaro kayanta ta yi masa sallama ta yo gida. Tunda ta sauka a Napep ta ga wata motar mai baƙin glass na binta, sai da ta kusa shiga gida sannan ya yi mata horn. Da kamar za ta wuce, sai wata zuciyar ta ce, "Ki tsaya ki ga ko waye, ko za ki samu wani kuɗin." Hamid ne ya fito sanye da ƙananun kaya da suka amshi jikinsa. Ba ƙaramin kyau ya ba sosai, ƙamshi yake tamkar wani sabon ango. Yana zuwa ya mata sallama tare da cewa, "Barka da dawowa." Aisha ta taɓa baki sannan ta ce, "Barka dai. Ina fatan dai lafiya ka tsayar da ni ko?"
Hamid ji yayi ta yi bala'in burge sa yanda take basarwa da kuma yadda take maganar ta cike da so da ƙauna tare da zallar kulawa. Ya ce, "Na zo ya fi a ƙirga don na ga lafiyarki amma ba kya fitowa. Ina fatan dai yanzu kin ji sauƙi sosai don kin bar ni da zulumi." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Na ji sauƙi sosai kuma na gode da kulawa. Sai an jima, ina da abin yi." Bata jira amsar sa ba ta yi cikin gida abinta ba tare da ko waiwayensa ta sake yi ba. Hamid bin ta yayi da kallo yana yaba kyan halittarta, tabbas ta haɗu sosai.
Komai da yake son matar aure tattare da shi ta kasance tana da shi, don haka zai ci gaba da bibiyar ta ko Allah zai sa ya dace. Aisha na shiga cikin gida ta yi sa'a Gogal na cikin ɗakin, tuni ta shige cikin ɗakinta da kayanta tana ɓoye su don kar Gogal ta gani.
Wayar ta ɗauko don tana so ta sa caji don ta saita WhatsApp da sauran abubuwan social media, don a ciki ne za ta samu manyan alhazawa wanda za su jiƙa ta da kuɗi har ta zama wata ita ma, sannan ta rama abin da su Faruk suka yi mata shi da Khalid. Fitowa Aisha ta yi ta ɗauki buta ta shiga banɗaki, alwala ta ɗauro, sannan ta fito ta shiga ɗakin Gogal bayan ta idar da sallah. Suka ji ana sallama a ƙofar soro. Amsawa Gogal ta yi tare da fitowa don ganin waye ke yin sallamar. Hamid ne a tsaye daga farkon soron yana kallon cikin gidan, yana ganin Gogal ya durƙusa yana gaishe da ita cike da girmamawa. Gogal ta amsa cikin fara'a tana faɗin, "Sannu da zuwa, bari a ɗauko maka tabarma." Da sauri Hamid ya ce, "Ki bar shi kawai Baba, yanzu zan tafi, ba jimawa zan yi ba. Dama na ga wata budurwa a gidan nan ta dawo daga makaranta, shine na biyo ta amma ta ƙi saurara ta." Gogal ta yi murmushi sannan ta ce, "Ka yi haƙuri ɗan saurayi, in dai Sayyada ce ba za ta tsaya ba, dan in dai ta dawo daga makaranta ba ta tsayawa ko ina in dai ba cikin gidan nan ba. Amma bari na yi maka magana da ita." Hamid ya ce, "Yauwa, na gode sosai Baba, Allah ya ja da ranki." Gogal ta yi murmushi tana jin daɗin addu'ar da Hamid ya yi mata. Shigewa ciki ta yi cikin ranta tana cewa ina ma Aisha ta haƙura da Faruk ɗin, don ita dai bai kwanta mata sosai ba. Wannan fa kana ganin sa ka san yana da natsuwa sosai. Aisha tana zaune tana karatun Alƙur'ani ta ji dawowar Gogal. Dubanta Gogal ta yi sannan ta ce, "Kina da baƙo a zaure, don haka ki tsayar da karatun, in kin dawo sai ki ci gaba." Aisha ta rufe Alƙur'anin tana duban Gogal ta ce, "Haba don Allah Gogal, wallahi ni bana son tsayawa da kowane namiji yanzu." Wani kallon mamaki Gogal ta yi mata sannan ta ce, "Wai Sayyada, zama zaki ta yi babu aure ne a haka? Kina kallo dai daga ni sai ke muke rayuwa, dole muna buƙatar a ce mu ma muna da dangi." Aisha ta dubi Gogal ta ce, "To in na yi aure shine za ki samu dangi kenan?" Gogal ta ce, "Ƙwarai da gaske mana, don kin san za ki dinga haifar 'yan biyu duk shekara." Murmushi kawai Aisha ta yi sannan ta miƙe ta fita zuwa zauren. Hamid ta gani a tsaye yana kallon hanyar fitowarta. Cikin ranta ta ce, "Wannan dai ina ji ya haɗa iri da mayu, shi yasa yake da naci." Sallama ta yi masa sannan ta ja ta tsaya abinta. Hamid ya amsa sallamar tare da cewa, "Ki yi haƙuri da yadda na dame ki."